Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Jaruma Tumba Abubakar ta dawo fim bayan aurenta ya mutu. Jaruma Tumba, wadda wasu ke kira da Tumba Gwaska, ta shigo harkar fim da kafar dama domin bata daɗe da shigowa ba ta samu karɓuwa matuƙa. Hakan ya samo asali ne da baiwar kyau da diri da Allah ya mata, kana da kasancewar ta gwanin rawa, ga murmushi mai tafiya da imanin mai kallo, gami da fararen idanuwa kamar madara. Tauraruwarta ta fara haskawa ne tun bayan da mawaƙi Adamu Hassan Nagudu ya sanya ta a bidiyon waƙarsa mai suna Riƙe Gwaninka, wacce ta ƙayatar ta kuma samu karɓuwa sosai. Tun daga wannan lokaci ta fara samun ayyuka akai-akai har ya kai in za a lissafa jarumai mata masu tasowa za a saka da ita. Kwatsam tauraruwar tana tsaka da fara haskawa sai aka ji labarin aurenta ba zato ba tsammani, wanda ko sanarwa babu, ɗaiɗaiku ne a masana'antar suka halarci bikin. Bayan shekara 3 zuwa 4 da aurenta, jarumar ta fito bayan Allah ya bata karuwar ɗa ɗaya, wanda bata yi wata wata ba ta dawo bakin aiki kuma ta dawo da ƙarfinta. Sai dai kuma jarumar ta zo a lokacin da masana'antar aka sami 'yan sauye-sauye, kama daga kan kasuwar fim ɗin da ta yi ƙasa, bayan kuma rigingimu da ake fama da su a masana'antar. Haka zalika jarumai sababbin fuska na ta tuttuɗowa, ga kuma ba a yawaita shirya fina-finan kamar da. Shin kuna ganin tauraruwar jarumar za ta sake samun karɓuwa kamar da?
Come on.
Yes.
Aha.
Abba Gida Gida ba?
Sai Abba Gida Gida.
Yes.
What do you know?
Yes.
Ni ma Abba Gida Gida ya zaki.
A zaki.
Ke ta shiga yana fita, sambatun yawan kalami ke zana ambata ga mai hankali yana yin halin mahaukata. Dan baki na.
Eh, mu je.
Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.